بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
A yau ne makarantar Madrasatul Ahmad Na'ibi Littahfizul Qur'an Islamiyya ta gudanar da karatun Alƙur'ani na saukar ɗalibai 22 a garin Yaura da ke ƙaramar hukumar Albasu. Shugaban makarantar, Malam Hassan Ahmad Na'ibi, ya bayyana yadda makarantar ta kafu, ga abin da yake cewa.
Kuma wannan makaranta ta kafu tun daga shekarar 2004, ranar 17 ga watan Ramadan. Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka buɗe wannan makaranta. Cikin ikon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka fara da ɗalibai guda 41 da kuma malamanta kwata-kwata guda biyar. Aka fara karatu a inda ma kwata-kwata ba mu da muhalli. Allah Subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa, cikin ƙudura ta sa, a yanzu makaranta ta kafu, ta samu gurbi na kanta, kuma tana da muhalli cikakke, wanda illa dai muna da buƙatar gyare-gyare da ɗan abin da ba a rasa ba a cikin makaranta. Aƙalla yanzu makarantar mu, iya cibiyar makaranta, tana da ɗalibai kimanin guda 2,473. Sannan sauran rassa, muna da rassanta ɗaya-ɗai a ƙaramar hukumar Albasu, kamar yadda wannan makaranta ta Ɗan Fodiyo take, da kuma sauran makarantu da suke wasu suke ƙaramar hukumar Garko, wanda alhamdulillah a yanzu muna da rassa na wannan makaranta guda 11. Na haka yanzu jimlar ɗalibanmu sun haura guda 5,300 da wani abu. Alhamdulillah, wannan nasara ce gagaruma da ake samu daga kafo wannan makaranta kawo yau. Mun yaye ɗalibai sama da guda 1,320, wanda mun yi sauka ɗaiɗaiɗai yanzu haka guda 11 kenan. Sauka guda tara a cibiyar makaranta da take Sumaila, sa'annan sauka guda biyu mun yi ta a wannan makaranta da take reshen mu na ƙaramar hukumar Albasu da take kunan kwanar Sumaila, ƙasar Yaura, wanda alhamdulillah mun yaye ɗalibai guda 48 kenan daidai. Wannan nasara ce da Allah Subhanahu wataala ya bamu, wanda alhamdulillah an samu ci gaba na samun kyakkyawar tarbiyya da karatu mai nagarta na tajwidi na Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma an samu bunƙasar samar da wa yara matsuguni na yadda ba za su zama suna yawon banza da talla a gari ba, ko su zama ɓata gari a cikin al'umma, wanda alhamdulillah wannan gagarumin nasara ce da muka samar da ita a wannan ƙananan hukumomi guda huɗu.
Sai dai kuma shugaban makarantar ya ƙara da cewa baya ga waccan nasara da makarantar ta samu, yanzu haka tana fuskantar wasu ƙalubale na rashin ajujuwa, inda ya yi kira ga mahukunta da ɗaiɗaikun mutane da masu hannu da shuni da su kawo mata ɗauki. Shi ma a nasa jawabin, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙaramar hukumar Albasu a majalisar dokokin Kano, Musa Tahir Hungu, wanda ya samu wakilcin Alhaji Ahmad Canji, ya bayyana cewa a shirye yake don ya baiwa makarantar agaji.
Kuma kamar yadda mai girma ɗan majalisa ya gaya min, ya ce to shi baya gari, amma suna buƙatar su rubuta abubuwan da suke damunsu. Idan suka bayar a rubuce su bani, shi kuma Allah ya dawo da shi zai duba, i duba me zai iya yi a cikin abin da suka rubuta. Ina so in kira ga waɗanda suka yi saukar Alƙur'anin nan, kar su yadda su shagala da wani abu na duniya su daina karatun Alƙur'anin nan. Su mazan, kar wani harkar duniya ko kasuwanci ko wani abu ya hana su a yi kasuwanci, a taɓa karatu. Su kuma mata, kar su shagala da harkar gida da wanke yara da wani abu na gida da mai, su yi ƙoƙari kar su yada karatun nan, su ci gaba da kullum yin karatun nan, domin shi Alƙur'ani in baka yada shi ba, ba zai yada kai ba, amma in ka yada shi zai iya yada kai. Saboda haka ina roƙon su kar su yada wannan karatun da suka yi, su ci gaba da ɗorawa 'ya'yansu, su ma iyayensu, su matan su rika karantarwa da 'ya'yansu, su kuma mazan su ma su ga suna ba da ilimin ga yara ƙanana a ko'ina.
Su ma a nasu ɓangaren, ɗaliban da suka yi wannan sauka sun bayyana cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ci gaba da karatun Alƙur'ani a duk inda suke. Sannan taron ya samu halartar manyan malamai, masu unguwanni, dagatai da sauran masu muƙamai daga sassan yankin.